Sai kuka ji uban ƙasa City Boy ya kammala shirya dakarun ciwo masa zaɓe a 2027. Shin kuna ganin wannan dakarun na iya kauda fushin talakawan arewacin Najeriya? Ku duba mu gani. A ranar Asabar da ta gabata, 22 ga wata, sanarwar uban ƙasa ta fito cewa waɗannan ne jagororin yaƙin tabbatar da zamansa daram a matsayin uban ƙasa har zuwa 2031. Hankali ya karkata kan wakilan Arewa da ke cikin rundunar yaƙin na APC. An ga wasu janar-janar na siyasa da kuma 'yan abide-abide da kuma ahalin a ci shiru a ciki. Abdulaziz Yari ne kwamandan yaƙin Tinubu a Najeriya, sannan aka yi mamakin ganin 'yar gatan Nasiru El Rufa'i Hadiza Bala da ke matsayin Mejo Janar a cikin sojojin na Tinubu. City Boy ya ce su Bisi Akande, Segun Osoba, Okorocha, Abdullahi Adamu da Ita Giwa su ne 'yan kicin kabinin nasa. Sai dai an yi mamakin rashin ganin Ganduje a ciki. Ko me yasa? Da Speaker Abbas Iyan Zazzau da Sanata Barau Jibrin Maliya da Gwamna Mai Mala su ne za su taimaka wa Kwamanda Abdulaziz Yari a cikin arewacin Najeriya. Kafi shugaban ƙasa Ibrahim Masari ne Mejo Janar na Logistic da Operation falle biyun City Boy. Gwamna Umar Bago na Niger zai tare wa Tinubu arewa ta tsakiya, Sanata Ali Modu Sheriff zai tare gabashin arewa, sai Gwamna Uba Sanin Kaduna da zai tare wa uban ƙasa arewa ta yamma. Tsara cin zaɓe da sanya na mujiya, an sanya Muttaka Rabe Darma da Sanata Sani Ɗanladi a matsayin makiyayan ɓangaren arewa. Barista Ibrahim Sheman Katsina na cikin tawagar lauyoyin lauyawa da miƙar wa APC hanya a zaɓen 2027. Abubakar Kabir Bichi, mataimakin zazzago 'ya'yan banki. Minista Muhammadu Malagi shine ogan ɓangaren shararowa da tsara midiya na ƙasa. A tawagarsa kuma har da wannan da kuka sani a 2023 shi ke barbaɗa wa City Boy hodan iblisai. Midiya kam ta samu mutane har da 'yan gabadai-gabadai. Abdulaziz Abdulaziz na cikin midiya tsindin, sai kuma Adamu Fanda a matsayin ɗaya daga cikin masu magana da yawun rundunar na City Boy. An gano Abdulaziz Kaka a jerin waɗanda za su tsotso matasa abu Tinubu a zaɓen 2027. Mutane 108 aka zaina sunayensa a matsayin mayaƙan Tinubu. Za mu kawo muku mayaƙan Atiku da Amaechi, sai kuma mayaƙan Obi da Kwankwaso. Amma a ganin ku yanzu, waɗannan mayaƙan da Tinubu ya haɗa za su iya kawo masa zaɓen 2027 ko kaka? Mu haɗa comment section.